A lamarin dambarwar da ke faruwa tsakanin gwamnatin Amerika da gwamnatin Najeriya abu ne da yake ci gaba da ɗaukar hankali, musamman a kafofin yada labarai, daidai lokacin da ake ganin kowace ƙasa ta yi ɗamara na shirin fafatawa da juna. Najeriya dai na ci gaba da ɗaukar matakai da take ganin su ne hanya mai ɓullewa, yayin da a ɗaya ɓangaren kuma Amurka ta tsaya akan bakanta na cewar muddin da gwamnatin Najeriya ta kasa ɗaukar matakin matsalar tsaro a Najeriya, musamman zargin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na cewar ana kashe Kiristoci da yawa a Najeriya. A wannan batu ne da yake ɗaukar hankali, kuma shi Donald Trump ya ce idan har ba ɗauki mataki ba, to zai yaƙi Najeriya, zai turo sojoji domin su farwa Najeriya, wanda hakan yake ganin shine mafita na kashe Kiristoci da ya zargin ana yi a Najeriya. Batu ne da har yanzu aka gaza zama a yi magana tsakanin Najeriya da Amerika, wanda ake wasu suke ganin ya kamata a ce a zauna a tattauna a yi sulhu, wasu kuma suna ganin a ƙyale kowa ya ja daga kuma kowa ya ɗauki matakin da yake ganin shine daidai. Masana tsaro dai suna ta magana a kai, suna ba da shawarwari kuma suna yin tsokaci a al'amura mabambanta. Ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyin musulmi da ƙungiyoyin mabiya addinin Kirista su ma kowa yana ta magana. Barazanar da shugaban Amurkan ya yi ta sa mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya yi ganawa ta musamman da hafsoshin tsaron Najeriya. To amma dai babu cikakken bayani akan abin da ganawar ta kunsa a kawo yanzu. Sannan a ɗaya ɓangaren wasu suna kallon abin kamar siyasa, musamman ma yadda gwamnatin APC take ganin wasu 'yan jam'iyyun hamayya suna rura wutar abin na cewar saboda ba gwamnatin su bace take mulki wannan al'amari ya faru. A ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya zargi jam'iyyun hamayya a Najeriya da haɗa kai da wasu ƙasashen waje wajen yaɗa labaran da ba su kamata ba a kan batun wato kashe Kiristoci a Najeriya, wanda hakan yana matsayin martani da ya yi wa shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya zargi gwamnatin da aikata kisan kiyashi akan Kiristoci. Wike ya ba da misali da cewar gwamnati ba ta nuna bambanci na addini ko kuma kabila ko yanki, inda har ma ya ba da misali da cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu musulmi ne kuma ya auri Kirista, wanda ya kafa hujja da cewar wannan shi yake nuna cewar shugaban ba shi da tsatsauran ra'ayi da zai nuna ɓangaranci a kan addini. Sannan kuma ya ce shugaban ya yi ƙoƙari sosai wajen tabbatar da zaman lafiya tsakanin addinai na Najeriya. To sai dai a ɓangaren tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, shi kuma ya yi zargin cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu rashin katabus ɗinta da kuma ɗaukar matakan da suka kamata ya sa har mutane ke ganin gazawar gwamnatin wajen kawo matsalar tsaro. To amma dai Peter Obin ya ce ba a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka fara samun matsala ta tsaro a Najeriya ba, amma dai matsalar tsaron tana da alaƙa da rashin katabus ɗin gwamnati mai ci. Sai dai Peter Obi ya ce wannan al'amari fa ba abin wasa ba ne. Batun cewar gwamnatin Amurka za ta kawo Najeriya hari abu ne da ya kamata duk ɗan kishin ƙasa ya damu kuma ya ɗauki abin da muhimmanci da kuma neman abin da ya kamata a yi da zai iya zama mafita. Har ma ya ba da shawara da cewar kamata ya yi a magance wannan matsala ta hanyar shugabanci na gari da kuma gyara wasu kurakurai da ake ganin gwamnati mai ci tana yi, musamman akan harkar da ta shafi tsaro ɗin. Akwai kuma batun jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ne a wannan jam'iyya ta NNPP. Shi ma ya maida wa Donald Trump martani, har yake cewa ba wai magana ake ta Trump ya yi barazanar zai kawo hari Najeriya ba, a'a, magana ake ta shi Trump ya tallafa wa Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro maimakon ya kirarin cewa wai zai kawo Najeriya hari. Wasu suna ganin wannan kalamai da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ya nuna cewar ba shi da tsoro, wanda har gwamnatin tarayya sai da ta yaba masa akan wannan shawara da ya ba wa Donald Trump, wanda ake ganin wanda har gwamnatin tarayya ta yaba masa a kan wannan martani da ya maida wa Donald Trump. Kuma da yawa al'ummar Najeriya sun ji daɗin wannan martani da jagoran jam'iyyar NNPP ya maida wa Donald Trump. A ɓangaren Donald Trump dai ya dage akan cewar yana nan fa akan bakan shi idan har gwamnatin Najeriya bata ɗauki matakin da shi ya nemi a ce an ɗauka ba. To za mu ci gaba da bibiyar halin da ake ciki. Za a zauna zaman sulhu tsakanin gwamnatin Najeriya da Amurka, ko kuwa za a ci gaba da musayar kalamai ne marasa daɗi ga juna, ko kuma A wasu ƙasashen za su iya shiga tsakani domin a ga cewar wannan musayar kalamai da ake da ɗaga wa juna yatsa an kau da shi, an tunkari matsala domin a ga hanyoyin da za a bi domin a magance ta. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da ma sauran al'amura da suka shafi tsaron Najeriya da ma Afirka da duniya, da kuma batun da ya shafi siyasa, tattalin arziki, tarihi da al'adu, ɓangaren nishaɗi da wasanni da makamantansu. Idan wannan ce haɗuwa ta farko da tashar mu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana like da share na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa.